A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo, sabon bayani mai albarka. Insha Allah ta'ala, yau bayanin da muke ɗauke da shi akan wannan littafi, muka ce ya kamata a ce yan uwa sun mallake shi, kamar irin yan uwa almajirai masu harkan magani, ba da magani haka, to ya kamata a ce sun mallaki wannan littafi domin girman shi, domin amfanin shi. Insha Allah wannan littafi shine Sirrul Makshuf fi Tibbul Hurufi. Lallai wannan littafi yana da abin mamaki, abin al'ajabi, ta yadda zaka gane wani irin ciwo ke damun mutum, ko mace ko namiji mara lafiya, ko a wata ƙasa yake, ko bugo maka waya aka yi aka gaya maka sunan mara lafiyan, yadda zaka gane wani ciwo ke damun shi, kuma wani musabbabin cuta ne ke damun shi, wani irin ciwo ya same shi, sannan kuma wani irin alamar rashin lafiya yake ji, sannan kuma wani irin magani ne za a mai. Lallai wannan littafi kuma Saidi, babban marubucin nan Saidi Abdul Fatahi Doki, lallai wannan shehi shine ya rubuta wannan littafi mai girma. Yadda zaka gane ta harafin sunan mutum, zaka gane wani irin cuta ke damun mutum, sannan kuma da alaman cutar da ke damun shi da maganin da za a warkar da shi, duk a cikin wannan littafi. Lallai wannan littafi babban littafi ne mai girma. Yan uwa, ya kamata a ce dukkanin almajiri da mai yin aiki ba da magani da wanda baya aikin ba da magani, ya kamata a ce mutum ya mallaki wannan littafi domin samun sauƙi ga waɗanda ake kawo mashi mara lafiya, ta yadda zai gane wani irin cuta ke damun mutum, wani irin magani za a mashi. Dukkanin a cikin wannan littafi za a samu bayanin cutar da ke damun shi da kuma bayanin yadda za a magance wannan cuta da izinin Allah. Lallai wannan littafi mashahurin littafi ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai na manya-manyan malamai na magani, insha Allah ta'ala. Ga masu buƙatar PDF na wannan littafi za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allah ta'ala. Za ga masu neman ƙarin bayani ma, su ma za su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allah ta'ala. Dai yan uwa, za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan wata, za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan littattafai domin samun sauƙi ga yan uwa masu buƙata su mallaka cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba, insha Allah. Yan uwa, sai.